Gafara. Wannan shine addu'ar da malam yayi a wato ainihin ƙarƙashin wannan shafi. Sai kabira ta 55, wanda kuma zuwa sati mai zuwa za mu wato ainihin ɗaga insha Allah. A taƙaice yana da guntuwar saƙo a gurguje wanda baya ta yawa game da abin da ya shafi lamari na wannan ƙasar tamu. Allah ta'ala ka zauna da mana ƙasar mu lafiya. Ɗazu na fito, ko kuma kafin in fito ina ɗaki, sai nake cin karo da wasu jawabai daga BBC Hausa game da ziyarar da kun san mun ɗan daɗe ban magana akan abin da ya shafi gwamnati da sauransu abubuwa ba. Abin da ya shafi wani ziyara da wasu Ibo, kabilar Ibo ne ko, suka kama shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari, zuwa gare shi. Wannan ziyarar, abin da ya fi ban mamaki a ziyarar shine abin da suka faɗa ko kuma buƙatar da suka nema. Amma na ji daɗin amsar da shi shugaban ƙasa ya ba su. Don kasan shi an ce menene yaƙi ɗan zamba ne, sannan kuma komai siyasa ce. Eh, ko kuwa? Dan da zai faɗi wata magana sabanin abin da ya faɗa, za a iya juya ta a ce to dama da wata manufa ya sa aka kama shi wanda aka kama suke so. Abin da suka faɗa shine wai suna so shugaban ƙasa, bayan ziyarar da suka kawo masa fa, wai suka ce suna so shugaban ƙasa don Allah ya sakan musu wannan ɗan ta'addar. Me sunan shi? Nnamdi Kanu. Don Allah shugaban ƙasa ya sake shi. Ban sani ba ko akwai wanda suka haɗu da wannan labarin. Shugaban ƙasa don Allah ya sake shi. Me yasa? Me yasa suka so ya sake shi? Oh, suna so a sake shi lokacin da yake ta'addancin ba su hana shi ba? Ba su taka mai birki ba? Ko da ke ta wani ɓangare kuma sun yi gaskiya, suna kishin nasu. Ko kuwa mu ne dai in dai namu ne za a haɗa kai da namun da namun a murƙushe namun. Ko ba haka ba ne? Amma su nasu komin lalacewarsu sun yarda nasu ne. Amma mu namu komin kirkinsa ba namu ba ne. Ko ba haka ba ne? Wannan baƙin halin mu a kan me ya taru. Da haka wannan darasi ne suke ba ma 'yan arewa. Ko ba haka ba? Mutumin nan ba ta'addancin da bai yi ba a ƙasar nan. Ƙa'ida fa hukuncin shi, hukuncin kisa ce. Ko ba haka ba ne? Bai da bambanci da su Shekau, bai da bambanci da su. Bai da bambanci da Turji Bello, Bello Turji ne ake ce mashi. Wannan shugaban 'yan ta'addan, wala bai da bambanci da su. Bai da bambanci da duk wani dai kalan ta'addanci da ka sani wanda akwai shugabansu. Bai da bambanci da su. Kuma aikinsu bai da bambanci da aikin 'yan bindiga da aikin 'yan Boko Haram. Ko ba haka ba ne? Saboda na farko sun kashe 'yan sanda ba a san adadinsu ba a ƙasar nan. Sannan na biyu sun ƙone ofishin 'yan sanda wanda za su iya sanin adadin sai wanda aka mabannan. Na uku sun kashe mutane, innocent people, wanda ba su ji ba su gani ba, musamman 'yan arewacin Najeriya. Na huɗu sun ƙone dukiyar al'umma wanda Allah kaɗai ya san yawansu. Kuma da umarnin wa? Da umarnin shi. Na uku, na shida, an yi yarjejeniya da shi da gwamnati kan cewa za a ba da belin shi a kamun farko. Ko ba kun tuna yi? Za a ba da belin shi a kamun farko, amma da sharaɗin kar ya bar ƙasan, a ci gaba da shari'a a haka har a fitar da hukuncin da ya dace da shi. Ya karya wannan dokar, ya gudu, ya tsallake, ya bar ƙasan. Wanda suka ɗaure mishi gindi ɗaya ma daga cikin sanata ne, ya fito ya ce yana da haƙƙin ya yi haka. Duk ana kallo aka yi wannan a ƙasan nan. Ko ba haka aka yi ba? Sannan ku da kuke da yake dattawan banza ne, in iskan banza ne, suke sa su suke abubuwa yadda suka ga dama. Wai yanzu dan ba su da kunya su taho su kalli idon shugaban ƙasa su ce saki wannan mutumin. Ai kaman wani ne yanzu a kama Shekau ne yanzu daga arewa zuci da Allah saki Shekau, wani kallo za ka mishi? Wai ya lamarin mu za ga ana girmama shi, duk wani abu in ya taso daga arewa sai a kambama shi, su kuma nasu sai gaba ana saka-saka da abin. Ba irin maganganun da bai faɗa ba, ba irin abubuwa da ba kausa lafazin da bai ba ƙasar nan, kai ba irin umarnin da bai bayar ba na cewa a kashe mutane. Kowa ya gani, yayi a rubuce, yayi a jawabai, a bidiyo an gani. Sannan dan ba su da kunya, wai irin wayannan ne fa suke fatan su shugabance mu nan gaba.
Su suke batan a ba su ƙasar su riƙe. Wannan shi yake nuna maka duk dokar da suke sa a yankin su, wayannan da suke cewa kar a fito 24 hours ko waye da fasa hannunsu, ba su 'yan IPOB ɗin ba ne kaɗai ke wannan. Dan suna gani suna yi ba za su hana ba. Suna gani suna kashe al'umma ba za su hana ba. Amma dan ba su da kunya su kalli idan shugaban ƙasa saboda sun rena ɗan arewa, sun mai da ɗan arewa jaki, bai san komai ba, wai a saki wannan mutumin. A sake shi. To, wace dalili? A sake shi akan me? Ai na so shugaban ƙasa ya musu wannan tambayar. Akan me? Akan bai yi laifi ba, ko kuwa akan a mishi alfarma? To in akan a mishi alfarma ne, to akwai masu laifi irin su, su ma ku ce a sake su. Shikenan kowa sai ya ci uban shi a ƙasa. Ko ba haka ba? Kai, wai kuma wannan shi ake cewa ƙasa ɗaya al'umma wa? Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya? Ai kowa ya san gidan ubansa wallahi. Ya abin ya zama haka? Ya abin ya zama haka? Kai lokacin da aka kama Almustapha a ƙasar nan shekaran shi nawa? Akwai wani ɗan arewa wanda ya ce a je a sake shi? Har hukuncin kisa aka yanke ma Almustapha a wannan ƙasar. Akwai wani ɗan arewa wanda ya ce a je a sake shi? Sai bisa ganin damansu da kuma maslaha ta siyasarsu a wancan lokacin mulkin mai malfa suka saki Almustapha. Dan maslaharsu ne suka sake shi, ba wai dan wani abu ba ne. So wallahi inda gwamnati tana so ƙasar nan ta ya gyaru, ƙa'ida ma wayannan mutanen da suka taho ko suka ce a sake shi, yau ce yawwa kun bayyana kanku. Ashe dama da hannunku kuke kitsa wannan lamarin, ku kuma a kama ku. Shikenan sai a zauna lafiya. Ka gani ko? Amma kaka yi mamaki fa. Shi ba ku ji wani bature yana cewa ɗan Amerika ne ba, ka rasa me ya kawo shi. Wai yana cewa wai 'yan sanda da jami'an tsaro sun hana shi ya shiga ya ba ma mutumin nan kariya. Kai da ba ƙasanka ba, ko ba haka ya faɗa ba? In ba ku labarin ba? Me ya kawo shi Najeriya? Wai shi ma wai yana da haƙƙi ya kare shi. Saboda an mai da ƙasanmu ga ta ba ta da tsari. Ka Allah dai ya kawo mana gyara a ƙasar nan. Lamarin nan ba daɗi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya, amma fa ya kula da mutanen nan. Maganganun da ya siyasa ce. Siyasa ce. Amma ba abin da bai bayyana ba cewa waye suke ɗaure mutumin nan gindi yake wannan abu. Kowa ya sani kuma sun bayyana kansu. Tun suna yawa boyon sun bayyana kansu. Har suna ya ce ka sake shi, to ka san irin rayuwar da za ka yi da su. Kuma wala ba ma goyon baya sake wannan mutum. In kuma an sake shi, to ɓarnar da za ta ɓalle nan gaba Allah kaɗai ya sani. Saboda ka lura Najeriya wanda ya fi taka doka shi ya fi zama lafiya. Wanda bai bin doka shi aka fi respecting. Kuma ko a hold up haka ne. Ko a hold up nan za ka fara ganewa. Wallahi za mu je Nasarawa a zira gaya maka. Mu da muke bin dokan muke bin layi, wasu kuma sai suke tsallakewa suke sauka daga layi. Wai kuma sai ga jami'an tsaro su suke ba mu hanya, mu kuma muna nan tsayar da mu. Wanda shi ya taka doka shi ake ba mu hanya. Wanda kuma ya bi doka ya sha wahala. Wanda ke bin doka a ƙasar nan ya fi shan wahala. Wanda yake taka doka ya yi abin da ya ga dama shi ya fi freedom, za ka samu mataimaka, za ka samu awan, za ka samu dukkan abin da kake so. Wato ba ƙasar da ɗan ta'adda ke da ‘yancin ya abin da yake so kamar ƙasar nan tamu. Yanzu ka duba jihohin Zamfara, Katsina yanzu in gaya maka Zamfara, yanzu wayannan 'yan ta'addan sun naɗa sarakunan su, ba ku sani ba. Sun naɗa sarakunan su yanzu. Banda wayanda suka kashe suka naɗa nasu da wanda suka kora, yanzu haka akwai guraren da a ƙarƙashin ikonsu yake a jihohin Zamfara. Kuma a yadda nake jin wani labari, Malam Bello ya bi ta bakinsa yana cewa akwai guraren da 'yan bindiga suka zo ƙauyuka ne suka kama mata suka musu fyaɗe a cikin masallaci. Duk wannan a ƙarƙashin wannan tafiya yake. Yanzu kuma an daina ma maganan su, ana ta maganan siyasa ta jam'iyya ce. Allah ya kawo mana ɗoki ta inda ba mu tsammani. Shine kuwa Allah ya kawo mana tsoki ta inda ba mu tsammani. Fa sallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina. Abinda muke jira kenan insha Allah. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya maganin ta'addanci da yan ta'adda.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.